Assalamu alaikum. Sirrin man nan, kamar yadda na faɗa ran nan, na ce wattin wa zaitun, na ɗan ba da sirrin tin ɓaure a taƙaice, to shi ma zaitun ga ɗan sirrin shi a taƙaice. Za mu fara da ɓangaren mata, wanda su ne iyayen gida. Duk matar da take tsoron kan kansa, kansan nono ya kama ta, kowace ce, domin kansan nan baka san lokacin da za ta zo ba, kana da ita tana cikin jikinka, a'a ba ta cikin jikinka, kamuwa ya za a yi. Duk matar da take so ta kiyaye kanta, ta yi garkuwa, ta yi rigakafi daga samun kansan nono, ko kina shayarwa ko ba kya shayarwa, ko kina da ciki ko ba ki da ciki, ko kina da aure ko ba ki da aure, ki riƙa sa man zaitun in za ki kwanta kina shafa nononki da shi. Na ɗaya, zai kare ki daga kamuwa ga kansan nono, ko da ke budurwa ce har iya masha Allahu. Sannan kuma zai kare nononki daga tamuƙewa, don wata ga nonon yana da girma ko gashi masha Allah, amma sai ya tattamuƙe, dalilai da yawa, ko saboda yara sun kakkama, ko har da ma oga duk an jajja sai ya tattamuƙe. To ki riƙa shafa man zaitun, insha Allahu zai yi silif kuma zai yi santsi. Sannan idan kina shafa man zaitun a nononki, in Allah ya yarda, ko da shayarwa kike kina samun ƙarancin ruwan nonon, in Allah ya yarda nonon zai cika, kuma sannan zai riƙa fita da garɗi ta yadda yaro ko yarinyar da suke tsotson wannan nono za su tashi cikin kuzari da lafiya. Domin shi man zaitun yana da vitamin A a cikin shi, kuma yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara mun fata wato haske. Kai bari in gaya muku, wallahi ko man da kike shafawa kowane iri ne, in kina haɗa shi da man zaitun, kina kwaɓa shi kina shafawa, wallahi za a ga yadda fuskar ki za ta yi, za a ga yadda jikin ki za ta yi. Uba uba, idan kina da mai na kai, ko mu kira shi mai na kitso, ki riƙa sa man zaitun kina gaurayawa kina haɗawa, ke da zubar gashi sai dai ki jawa maƙwabta, kuma gashin zai ƙara ƙwari, zai ƙara tsawo, zai ƙara baƙi. Wannan kaɗan kenan daga ciki, ɗan kaɗan daga cikin amfanin man zaitun. Ku biyo mu a karo na gaba.
Shi wannan maganin ƙurajen na shafawa ne, kowane irin ƙurji ne, maƙero ne, maruru ne, ƙurajen fuska ne, ƙurajen ƙaiƙayi ne, ƙurajen zafi ne. Duk wani maganin ƙuraje da aka ba da wanda bai yi ba, to ku jarraba wannan. Wasu sun ce ka ba da na kaza mun gwada bai yi ba, ka to ga wani shi ma. Shi yasa ake ba da su da dama. In an yi wannan bai yi ba sai a yi wannan, in an yi wannan bai yi ba sai a yi wannan. Amma ina muku albishir, insha Allahu rabbi, wannan maganin ƙurajen in dai ka yi shi yadda aka ce, kika yi shi yadda aka ce, kowace irin ƙuraje ne, in Allah da za su rabu da jikinka. Kai ba ƙuraje ba ma, duk yadda wata cuta take jikin fata, in dai wata cuta ce wadda take jikin fata, lalacewar fata, ku riƙa amfani da wannan ganyen, za ku yi mamaki cikin yardar Allah. Yadda ake amfani da shi shine ganyen ayaba. Ganyen ayaba shi za a samu, idan kika samu sai a jajjaga shi, sai a jajjaga shi, ya'ani kamar yadda za a kirɓa shi. To in kika kirɓa shi sai a ɗiba sai a shafa. Idan pimples ne a shafa, idan ƙurajen zafi ne a shafa, idan ƙurajen aski ne a shafa, idan maƙero ne a shafa, idan tautau ne a shafa. Ana shafa ma yara, manya suna amfani da shi. Haka za a shafa a jiki, bacin an shafa shi sai a bar shi tsawon minti 15 zuwa minti 20, sai a samu ruwan ɗumi sai a wanke ko a yi wanka. Ka ci gaba da yin wannan ko ki ci gaba da yin wannan maganin ƙurajen na ganyen ayaba, insha Allahu rabbi, duk inda kika samu sha kwanan wata ɗaya, kwana 30 kina shafawa ko kana shafawa, in Allah ya yarda kowace irin ƙuraje ne za a neme su ɓat su ɓace. Muna muku fatan alkhairi kuma Allah ya sa ku gwada.